Asara ce babba ka rantsu da Allah kan ƙarya. Shi yasa duk wanda ya rantsu da Allah kan ƙarya, saboda munin rantsuwar ko kafara rantsuwar ba ta. Inda za ka sai da mutum 100 so 100 ba kankare zunubin wannan ba. Abin da zai kankare wannan shine a sami tuba, hakikanin tuba, tuba ta ƙunshi da na sani da kukan zuci da cizon dan yatsa kan me yasa ne kaza. Taubatan nasuh kenan, sannan Allah ya yi maka. Amma ka ɗauka dan ka rantsa kan ƙarya sai ka zo kai sadaka, sai ka je umara, sai ka je aikin hajji, sai ka gina masallaci, sai ka me kana rantsuwar ƙarya, ai babu yanda za a yi wanda ya kankare maka rantsuwar ƙarya. Dan wulaƙanta Allah ne, ma'ana sunansa ka wulaƙanta, ka rantsa da shi an amince da kai kuma kai ƙarya kake. Shi kuma wanda ya amince da kai ya ba da wannan farashin, ya yarda da farashin da ka faɗa, shi kuma da gaske yake yi. Ai ya isa laifi a wajen Allah. Me za ka samu? Za ka je kasuwa kana rantsuwa da Allah kan ƙarya, me za ka samu? Albarka kake buƙata a cikin dukiyar ba yawan, sai Allah ya baka yawa babu albarka. Ka kasa zaune, ka kasa kwana 40 kwana 50 baka gida, ga kuma dukiyar kai baka zauna ka more ba, matan ka ba su ji daɗin ka ba, ƴaƴan ka ba su ji daɗin ka ba, maƙotan ka ba su ji daɗin ka ba, ko dangi. Kullum kana cikin lissafi, kullum da calculator, kullum kana kan kwamfuta, ba zikiri, ba salatin annabi, ba istighfari, ba qiyamul layli, ba asarar da wannan a cikin rayuwa. Sai ka gama tarawa, ka gama lissafi, kuma sai ka mutu. Karshen cika cika shine tik. Ka gama tarawa, ka gama komai, yanzu kake ka samu kwanciyar hankali, baka samu kwanciyar hankali ba. So kake ka samu walwalar zuci, baka samu walwalar zuci ba. Dan ba abin da ke sa zuciya ta samu walwala sai ban Allah, kwanciyar hankali sai ban Allah. Da yawa daga cikin salaf suke cewa inna na naishu fi sa'ati law alima biha al-muluk la jadaluna alaiha bi. Muna raye cikin wani arziki da sarakuna sun san irin arzikin da muke ciki, da sun zare su sun yake mu don su kwaci, amma ba su sani. Arzikin zuci da walwalar zuci da kwanciyar hankali, saboda bin Allah, saboda karatun Qur'ani, saboda qiyamul layl, saboda rashin hasada, saboda rashin girman kai, ka ɗauki duniya da sauƙi. Amma duk wanda ya kan fito da yawa zai zo ne ya rage, ya sha wahala kuma wahala da babu lada. A taƙaice da ya'yan kasuwa kun tsoron Allah. Rantsuwa da Allah kan ƙarya ba ta halatta ba, saboda ku masu rantsuwa kan ƙarya, wannan aya ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a lahira. Ina amfanin da rabon da za ka samu da duniya yana lahira ba ka da rabo. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba su magana ba, wala yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wala yuzakkihim, ba zai su duk wani rahama, ba zai tsarkake ba, wala azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Wani hadisin ya tafi cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai musu duba na rahama ba, ba su da rabo a lahira, Ubangiji ba ma zai musu magana ba. Mutum na farko cikin waɗannan mutanen, mutum ne yake akan hanya, yana da ruwa, sai ga matafiyi ruwansa ya kare a cikin guzurinsa, yana cikin jin kishirwa, ya ce dan Allah ba ni sai kace ba zan bayar ba, ko kai ƙarya kace babu. To kana cikin mutanen nan guda uku da Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama. Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama. Mutum na biyu, mutumin da ya zo wajen shugaba musulmi ya yi masa mubaya, ya ce ya goyi bayan, amma lokacin da ya mubaya ya goyi bayan sa ba dan Allah ba, ba dan a gyara kasa ba, ba dan a gyara jiha ba, ba dan a gyara ilimi, tattalin arziki da sauran rayuwar mutane ba, shi dan kwangila da zai samu ko wani abu. Shi ma yana cikin mutanen da ba za a kalle su ba ranar tashin kiyama, ba za a musu rahama. Kaga ko yau duk wanda ya yi sai gwamna ko mataimakin gwamna yake neman zaɓe ba sai ya je ba sai a bashi kware da ta je ta dawo. Da wuya mutum ya ce yayi ne dan Allah, da wuya ne ya ce a'a mu abin da muke so a samu annas wal mansukh tsakanin shugabannin da suka wuce bayan su kwatanta adalci, ko so muke a samu canjin wanda za su kwatanta adalci. Da babu ruwan sha yanzu a samu, da harkar ilimi ta lalace yanzu a gyara, da babu tsaro yanzu a samu gyara a cikin tsaro. Mu wannan ita ce manufar mu da jefa ƙuri'a da kaɗa ƙuri'a da hakilo da rigima da yaƙin neman zaɓe da cewa sai wani ko kubar kasa, wannan ne kawai. Amma ba canjin mota ba, ba canjin mashin ba, ba kujerar mota ko haji ba, ba kujerar umara ba. Mun yi wannan dan Allah, kuma so muke a gyara shari'a musulunci. Dan Allah da suke da yaƙin neman zaɓe akwai wanda suke haka dan Allah? Wallahi kaɗan ne. Nawa ne cikin 100? Kaso ɗin cikin 100. To duk wanda ya goyi bayan shugaba dan wani abu na duniya, sakamakon su kenan gobe kiyama. Kaga akwai aiki a gaban mu. Daga nan na uku shine sai wanda ya rantsuwa, ya rantsi da Allah, kuma lokacin.
Da wata falala ɗuriya kan sauran awanni na kafin la'asar. Da haka ko da rantsuwa ake son mutum yayi, aka sa iya rantsuwa bayan la'asar, dan mai imani ya san wannan lokaci yana da hatsari sama da lokacin da ba shi ba idan mutum ya rantsa da Allah kan ƙarya. An gane ku? To da haka ya kamata ku kiyaye. Lalle lalle mai kame sunan mu daga rantsuwa wacce take ba ta ko rantsuwa.